الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau wannan rana ta Juma'a 21 ga wata na Ramadan, wacce hijira ta Annabi sallallahu da 1446, kuma ta yi daidai da 21 ga wata na uku miladiya 2025, za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub al-Ansari, wanda yake a nan 'yan katako Rijiyar Lemo, Dala, Kano. Muna nan jiya mun yi karatu na ƙaddamarwa da bayani a game da sura da za mu karanta, wato Suratul Furqan. Mun yi bayanin manufofin surar da abin da ke tattare da ita da kuma daidai wasu abin da ya kamata mu sani da ita Suratul Furqan ɗin. Yanzu abin da rage shi za mu ci gaba da karatu kai tsaye a cikin sura ɗin ba tare da jan lokaci ba. To sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi nazzala al-furqana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Na'am. Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana. Albarka da tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga allazi wannan da nazzala al-furqana ya sassaukar da alqur'ani ala abdihi ga bawansa shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, liyakuna lil alamin nadira, dan ya kasance wato mai gargaɗi ga talikai baki ɗaya. Allazi shine wannan da lahu ya tabbata gare shi mulku samawati wal ardi, mulkin samai da ƙasa, walam yattakhiz walada, shi kuma bai riƙe ɗa ba, walam yakul lahu sharikun, kuma babu wani abokin tarayya a tare da shi fil mulki, a cikin mulkin sa, wa khala kulla shay'in, kuma shi ya halicci dukkan komai, faqaddarahu taqdira, wato ya tsara halittarsa ya daidaita ta yadda ya dace. Su kuma kafirai wattakazu sai suka riƙa min duni koma bayansa alihatan wasu gumaka abeban bauta wanda ba Allah ba, la yakhluquna shay'an, su ba sa iya halittar komai, wa hum yakhluquna, alhalin su din ma halittar su aka yi, wala yamlikuna li anfusihim darran, ko ba sa iya mallakar cuta ko wata illa ga kawunan su, wala nafa ko na abu da zai amfana kansu, wala yamlikuna mautan, ko ba sa mallake da abin da ake sa mutuwa, wala hayatan ko rayuwa, wala nushurun ko kuma tayarwa daga mutuwa din.
Duk wannan ba su da wannan iko din. Wannan ayoyi da makaranta guda uku, kamar yadda aka faɗa, mun ga suratul Nur da mashi Qur'ani kamar sarƙa ce yana ɗora juna. Suratul Nur makaranta ta mana bayani akan cewar wato ɗan adam zai rayu ne rayuwa mai kyau a bisa haske na shiriya. In ya kauce wannan hasken to zai halaka. Sai aka yi amfani da haske domin ya zama ka auna da zahiri, cewar yanzu idan aka ce rana ta babu rana yanzu, babu taurari, to duhu ne. To shi sa sai ya kawo misalin hasken shiriya wanda ya kawo ya kwatanta shi da fitila da koki da man zaitun da shauransu, kuma ya ce nurun ala nur ya Allah nuri masha. Sai ya kawo kuma bata, ya kawo bayanin cewa shi kuma duhu ne, ya kwatanta shi da kogi da gajimare da duhun hadari da waye, ya ce zulmatun babu fawqa ba'd idza akhraja lam yakad raham. Dan aka gane cewa an baka misalin zahiri, haske da ka sani an kwatanta ma da shi, da kuma duhu da ka sani, dan ka gane illar cewar idan mutum bai ba hasken Allah ba to a wancan duhu ke, wancan duhu kuma halaka ne. To sai zama na cewar ƙarshe ya ƙara bayani. To wannan sura zai zama cewar za a yi bayanin yadda ci gaba da bayani akan wannan haske na shirya da Allah ya saukar da shi, wanda shi yake buƙata su bi kuma bayi su bi, wanda ko ba su ba babu shakka za su ga sakamakon su wutar jahannama, Allah ya kiyashe mu. To sai fara da wato a tsarkake Allah. Za mu ga Qur'ani yana da wani abu, duk surar da ta fara da wani abu za ka sa kamar juna. Kaga wannan tabaraka lizal furqana, akwai tabaraka liz biyadil mulku. Da zaka bi sura tabara da wannan tabara, sai ga duk abin da suke magana ɗaya ne, amma wancan talhisi ne na wannan tabara. Wacce za karama za ga su ayoyinta 30 ne, wannan kuma ayoyinta 77 ne. To za ga wannan waccan tabara taƙaice ta wannan duk abin da aka yi bayani a nan an yi bayanin sa a can, sai dai amma a taƙaice kan shi a can. To haka za ga surun alƙur'ani suke tafiya da juna, musamman surun da suke kama da juna wajen buɗewa da suna. To ita shi kalmar tabaraka ana nufin wa tabaraka shine albarka. Malamai sun kawo ma'anoni daban-daban cewa in ka ce tabaraka kana nufin tanazzaha an shibhi masu wahu, wato Allah ya tsarkaka, wato baya da kama da duk wani abu da ba shi baya da kama da shi, ma'ana ba wani abu da yake da kama da Allah, laysa kamar sai wani wasu muslim, ma'ana baya da kama da kowa, saboda haka shi kadai ne. Ko kuma ta'ala qadruhu, a ikonsa da buwayarsa sun ɗaukaka, shi ne wani tabaraka. Ko kuma azuma khairuhu wa ata'uhu, alherinsa da baiwarsa suna da yawa. Dan asalin albarakatu shine annumu zati, shine karuwa ta ciki da take wadatarwa. Shi yasa suka ce al-shay'ul mubarak huwa shay'ul, shine wato al-shay'ul mubarak shine albarakatu an yu'ika ash-shay'u min al-khairi fawqa ma tazunnu fihi wa yazidu ala taqdirika. Shine cewar abu ne kake ganin ba zai isa ba sai isa. Kamar da muka a hadisi, ta'amul wahid yakfi isnaini, wato abinci na mutum biyu, mutum huɗu su ci ko mutum shida su ci, amma ya su wani shekar albarka. Zahiri abincin mutum biyu kaga ba zai isa mutum shida ba, amma idan albarka ta shiga ciki sai ga ya ishe su. Ai mun gani da Annabi sallama idan ya sa abu yake zama mai albarka. Idan ruwa ne kofi ɗaya ya sa hannun sai zama albarka, rinda gaba ɗaya sai kowa ya sha ya alwala. Wannan shi ya kira albarka. Abin da kake ganin ba zai wadatu ba, zai ga ya wadatu fiye da kake tunani. Idan Allah ya sa albarka a rayuwarka, sai kana yin abin da yake wato mai shekaru irin naka ba zai iya yin su ba, amma kai ka wuce wannan. Za mu ga cewa yawancin mutane suke yan baiwa wanda suka ba da gudunmawa a wato al'amura fannoni daban-daban na rayuwa, za ga yawancin ba kasafai ake samun tsawon rayuwa cikin su ba, sai ga rayuwa su kaɗan ce, amma sun yi abin da yake wato za ka sha mamaki. To wannan shi ake cewa albarka. Bari mana gwari-gwari. Murtala da ya yi mulki a Nigeria wata 6 ya yi, amma da yake Allah ya sa mulkinsa albarka, har yanzu akwai abubuwan da mulkinsa ake cin moro. Da yawa sun zo a bayansa, wasu yi shekara 4, wasu yi shekara 8, Wasu yi shekara 2, amma ba su yi abin da ya a wata 6 ba. To wannan shi ake cewa albarka. Kaga ai wata 6 ai kaɗan ne in ka kalli irin in ka kada da wani ake ba suke shekara 8. Da ga wani ma kaga da ya zo a wata 6 ko motoci bai naɗa ba, bai gama ba. Wata 6 bai gama motoci ba, shi ko wancan a wata 6 ya gama gwamnatin gaba ɗaya, har ta zo yanzu ake cin moranta. To shine ake cewa bana shine gwamnatin albarka rashin albarka. Idan Allah sa abu albarka, to sai ga cewar yayi abu da zaka tunani. Wannan shine zahirin magana. Allah bai sa gwamnatin albarka ba, saboda haka har ya gama babu wani abu da ake za a iya tuna ce wannan trans ɗinsa ne. An gane ko? To wannan ka karanta abu ne wanda ke zahiri muke faɗa, ba abu ne wanda yake da zato ko abin nan ba. To shine albarka, dan abin da kake ganin kaɗan ne sai ya sheka. Alal misali, ka kalli malanta Sheikh Jafar Mahmud Adam, shekara sa nawa? Bai kai shekara 50 mai rasu. Amma ka duba da Allah ya tattara albarka a cikin rayuwarsa, ya yi abin da fi shekarunsa ba su yi abin da yi ba, karantarwa, wazantarwa, kuma ga sha yanzu albarka tana bansa. Kaga yanzu in ka kalla, ba na jin akwai wani wanda ke baya da rai ya rasu malamai a ƙasar nan wanda ake sa karatun sa kuma Allah kamar da ake sa karatun malam Jafar, ko akwai? Ba rayuwa fa wanda baya da rai ya rasu, amma yanzu ake yada karatun sa akan yaɗa labarai. To ba wanda yake kai yawan karatun ake sawa, kai ka cewa yana nan a raye. Wannan shi ake cewa albarka, shine annumu zati. Ina fatan mun gane. To saboda haka shine takafar alfawaid wal manafi, shine tabaraka din, shine albarkatu da fa'ido sun yawaita. Wato min lazina zal furqan, daga wannan da ya sauka da alqur'ani. An ambaci alqur'ani alfurqan li'annahu farraqa bayna alhaqqi wal batil, domin alqur'ani shike tattauna tsakanin abin da ke daidai da wanda ba daidai ba. Kuma ya ce ala abdihi, wannan abdihi bawansa yana cikin sunaye da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar su. Sai ka ce masa bawan Allah shine ka kura mataka, kuma shi ma Allah zai bai shi da wanda yake faɗa. Idan zai nuna alfar masa da girmansa da wanne yake kiransa, da zai kai shi samaniyan saman sama, ai cewa ya asra bi abdihi, bai ce bi Muhammad ba ko bi rasulihi ba, ya ce bi abdi, da bawansa. Saboda ubudiyya shine kololuwa tsakaninka da mahalicci. To shi sa nan wajen saukar da wannan sako sai ya ce ala abdihi, ga bawansa. Haka ma wajen da ake lamma qama Abdullahi da uhu, to wannan shi ne ke da girma na sallama. Sai ce li yakuna alalamin nazira, dan ya zama mai gargaɗi ga talikai, shine mutane da aljanu da kowa da kowa banda mala'iku da wasu ba su takalifi a kansu. Dan kace al'alamina komai ya shiga ciki, kullu ma su wallah, da abin da ba Allah ba shine alam. To kowa za ya gargaɗi? A'a, za ka cire wanda suke ba sa cin hurumin a wanda ake turo manzanni, misali dabbobi da ƙwari da shuka da komai su ma alam ne. To sai ka bar wanda suke da takali, an ba su damar zaɓi. Su aka ba zaɓi shine mutum da aljan, su aka ba zaɓi su yi ko kada su yi. An gane ko? Ina hadiyar wasu bila ima shakirin wa ima kafura. Saboda haka to su ne aka in ake magana gargaɗi nan, ya ce lil alamin amma nufin wanda suke da takalifi a kansu, mutane ke da aljanu banda sauran, da su ba takalifi a kansu. Suka ɗauki mala'iku ana halittar su ne akan abin da suke yi. An gane ko? Sai ya ce naziran, wato mai tsaratarwa daga azabar Allah. Bai ce me yasa bai ce o bashiran ba, ya ce naziran kawai. Da wannan wato a nan wato so ake a jawo hankalinka, abun ba na wasa ba ne. So aka ka bi kawai hasken Allah, shirya Allah ga tana so kuma kai binka shine tsira kawai. In baka kuma ba to shikenan ba magana. Shi yasa nan ya takaita ga naziran. Kuma shi Allah da yake da ya sauka da wannan alqur'ani to ba talaka ba ne. A lahu mulku samawati wal ard, duk abin da kake a samai da ƙasa ɗin nan nasa ne, mallakarsa ne, mulkan khalqan abidan. Sannan kuma shi bai riƙe ɗa ba, domin shi riƙon ɗa yana nuna tawaya ne. Dan kakan so ɗa ne li an ya mudda hayataka ba'daka, dan ya ci gaba da rayuwarka bayan baka nan. A ci gaba ana cewa wannan ai dan wane ne, sai kuma ka riƙa ai zan bar baya, ai zan bar zuri'a. Kana jin in ka mutu baka mutu saboda ka bar zuri'a. To shi Allah ba da buƙatar wannan. An gane ko? Ba da buƙatar ko kuma kana sa ran in ka girma ka kai wani Munzali ɗanka ya taimake ka. To Allah ba buƙatar wannan, saboda haka bai riƙe ɗa ba. Sannan baya da abokin tarayya a mulki, komai ka gani nasa ne, baya da shariki a ciki, nasa ne, mallakarsa ne, halak malak, mulkan wa khalqan wa abidan. An gane ko? Sannan duk abu da gani shi ya tsara shi, inna wato shi ya tsara shi, inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar, komai kaga Allah ya tsara shi. Allazi khalaqa fasawwa, Qaddara fahada, duka tsarin sa ne, ba mai masa shigo ba ciki. Shi yasa ya ce wato ya halitta dukan komai, fa qaddara ta qadira, komai shi halitta, wato min sha an ya khalaqa huwa kulli ma suwahu ta'ala, su Allah ta'ala, duk abin da gani halitta ne na Allah ta'ala, ba Allah, wato Allah ne halitta shi kuma ya daidaita shi da yake. Su kuma ne kun su yadda da wannan tsarin su bi Allah, to su kafirai sai suka bace, sai suka riki gumaka wanda yake suke bauta musu, alhalin gumaka nan suna da raunin su ya bayyana ta ina la yakhluquna shay'an, su gumakan ba sa iya halitta. Afa man yakhluqu kamar la yakhluqu, yanzu wanda yake halitta aka halitta da ba halitta, to ba sa halitta. Tunda ba sa halitta ashe ba wato ba su da wani amfani kenan. Sannan kuma wato ba su da mallake da komai, ma'ana ba su mallaka cuta ko amfani, su ba za su iya kawo kansu cuta ko cuta ba ko amfani ba, ko tura kansu amfani ba. Shi sanya za mu ga Annabi Ibrahim alayhi salam da ya tashi wa babansa gargaɗi, sai ce lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Cewar ashe wato bauta tana buƙatar wani amfani da wanda kake bauta zai amfani da kai, su ba su da wannan. Shi baya ji, baya gani, baya da wani amfani. To shi kansa ba zai iya kansa amfani ba. Ya kawo nan sofin guda uku dan su ne kimma a rayuwa. Ko kai yanzu in aka zare wannan sufa guda uku, ka zama gungume kenan, ka zama gawa. A ce ba ka ji, ba ka gani, ba ka da wani amfani. To kaga baka da kaga ka zama gungume kenan. To wannan shine gunki. Saboda haka sanadarin amfanin nan ji da gani da amfanarwa babu shi a ciki. An gane ko? To me yasa kake bauta wannan? Saboda haka kenan su ba sa mallaki da amfani, wato ba za su iya ture maka wani abu ba kai mai bauta musu din, sannan ba su iya wani amfani ba. To ko tunda baka ne, to dan me zaka bauta musu? Sannan abin da ɗan adam yake buƙata shine rayu kada ya mutu. Yana son ya rayu kada ya mutu. Wannan ɗabi'arsa ce. Shi sa Iblis da wannan ya yarda Annabi Adamu aljanna, ya ce hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, nuna ma bishiyar da in ka ci shikenan ba mutuwa, sai ka dawo a ciki, kuma sai ka zama kai ne sarki kullum. Shi sa dan adam kullum shi so yake a ce mulki. Ku saurare dai ku je yanzu ka shugaban wasu kaza kaza na Afirka, shugaban wani ma sai ne shugaban kaza na duniya, shi ya ma gaba ɗaya duniya ma shugabantar da kansa akan shi, kuma yana zuwa anguwarsu ma ba kowa ya san shi ba, amma ya shiga cewa ni ne shugaban kaza na duniyan nan. Saboda dan adam yana son a ce shine shugaba, shine mai mulki, kuma akan haka ake tarjima. An gane ko? To in kai mulki kuma ai kana son dawama, shine rayuwa da mutuwa. Kana son kai ta rayuwa, kana son kada ka mutu. To duk wannan gunki ba zai iya baka su ba, to dan me zaka bauta masa? An gane ko? Mata wala nushi ko kuma tashi bayan mutuwa, ai ba asalin amwati. Wallahu huwal ilahu Allah shine Ubangiji na gaskiya, alladhi yamliku al-mauta wal hayata, shike mallake da mutuwa da rayuwa, wa yadfa'u ad-durra, shike tunkuɗe amfani, wa yajlibu nafa, shike jawo, shi yake tunkuɗe cuta, wa yajlibu nafa kuma ke jawo amfani, liman ata'ahu wa wahadahu, ga wanda ya bi shi ya kadaita shi, al-maqsus bil ibada, kuma shi ake bantawa da ibada. Shikenan da an yi wannan wasal mutabi an tsira. Shi yake Allah shi ke matarwa, shi ke rayarwa, komai nasa ne, mulkin komai nasa ne, sannan shi ke jawo amfani, shi ke tunkuɗa cuta, shikenan. To shi ake buƙata ka wata shi kaɗai. Don kai haka ka tsira, baka haka ba to kana ruwa. Allah ya kiyashe mu da ruwa. To sannan sai Allah ya ci gaba da bayanin wa'annan kafirai, to mai matsayin su, sai ya ce
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Na'am. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, kafirai waɗanda suka kafirta sai suka ce in haza, ai wannan alƙur'anin ba komai ba ne illa ifkun, face ƙarya ce ƙirƙirarriya, iftarahu, don shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ƙirƙira, wa anahu alaihi qaumun akharun, kuma wasu mutane daban suka taimake shi akan hakan, wa hum min ahli kitabi, wato su ne daga cikin ahli kitabi ka Ubay, ka Abi Fukaiha ar-Rumi wa Addas wa gairuhu. Sai suka ce ai wannan alqur'anin Annabi sallallahu ba komai ba ne, wato ifku ne. Abin da ake cewa ifku shine abin da yake wato babu shi, ko kuma abin da ka juya gaskiya ta zama ƙarya shine ifku. Amma abin da ka faɗa khilaful waqi shi ake cewa alkazibu, wato khilaful waqi, ka faɗa abin da yake ba haka yake ba za a haƙiƙanin sa, shi ake cewa ƙarya. Shi ko ifku haƙiƙa ce zaka canza ta daga inda take. Shi sa za mu ga a hadisin ifku da makaranta a cikin suratul Nur a baya, ai kun ga Safwan bin Mu'attal da ya to ya ga sai da Aisha a kwance, abin da ya faɗa kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan kalma ya faɗa ita ce ta ya kwantar da raƙumi ta hau suka to banda wannan babu tace wallahi ma ba tace wallahi ma kallamani, bai mun magana ba. Suka to kun wannan shine hakika, amma sai aka juya abin aka ce ai ga wani abu ne da ya faru. To wannan shine ifu, abin da yake zahirin hakikar ka canza shi kamar da shi wani abu daban, shi aka yi ifku, shine wato ifku, wato wannan abin kawai kirkira ce babu shi asalin. Saboda haka kawai shi ya kirkira, kuma wasu mutane suka taimake shi akai, su ne su Abu Fukaiha a Rumi da kuma Addas da shauransu. Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura, haqiqa wayannan kafirai sun zo da ƙarya da zalunci, wato sun zo da kafirci da ƙarya. Domin zulmu shine kafirci, shine shirka. Inna zulma, inna shirka la zulmun azim, inna shirka la zulmun azim. To shine kafirci, shine sun zo da zalunci, domin sun faɗa abin da ba haka yake ba. Wa zuran, azzuru kuma shine wato zuki ta malle, shine ƙarya kenan. Wato abin da baka ji baka ji baka ce wallahi haka aka yi, shine ake cewa shaidar zur ko shaidar zur. Akwai mutane suna so ƴan shaidar zur ne a kotuna, in kana buƙata ya maka shaida sai ka je ka biya su je su yi ma rantsuwa gaba alƙali. Su kuma sana su kenan ƴan shaidar zur. Saboda haka Allah ya kiyashe mu da shaidar zur. Azumi muke annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zura wal amala bi fa laysa lahu hajatun fi an yada ta'amu wa sharabu. Wannan bai daina irin wannan wato da azumi yake ɗauka ba azumi yake ba. Allah ya kare shi. To kun ga dai aikin kafirai ne. Kirkin su ce ya Allah ya ce hakika sun zo da zalunci da ƙarya, kafirci da ƙarya. Eh, Wato da suka sanya bi ja'alil mu'jiz ifkan muktalaqan, domin wannan alqur'ani ai mu'jiza ce Allah ne suka da shi, amma suka ce wai ƙarya ne kirkira akai. Banda wannan, wa qalu, kuma suka ce su ne kafirai din, asatirul awwalin, ai wannan qur'anin ba ko ba ne, akazib ne, wato karere ne kawai, wato asali shine ustura. In kace akazib shine jam'i, wato kaman guda shine jam'in sa, amma guda ce ustura guda ɗaya, kaman ahadis kace uhudusa, kaman aajib kace ujuba, haka tsarin yake. Saboda haka kirkire kirkire ne kawai, wato suka kirkira. Ikkataba, wanda yake rubutawa ko kuma yake umarta wani sai rubuta masa, yake rubuta masa daga cikin wa'ancan mutanen da aka ambata. Fahiya tumla alai, wato ita kuma ana karanta masa irin wannan abin da ya rubuta din dan ya haddace, bukuratan wa asila, wato safiya da maraice, ai gudu watan wa ashiyan, wato da safe da maraice. Suka ce wannan alqur'anin ai annabi sallallahu alaihi rubuta shi ana masa shifta safe da mai rubuta shi, ko kuma rubuta shi yayi dan a riƙa karanta masa safe da ma ya haddace, zai ce yana cewa Allah ne suka masa. Suka ce wannan shine abin da ya faru, amma ba wani wahayi ba ne, ba wani Allah ne ya aiko shi ba, kawai kirkirarsa ce, shi ya rubuta abinsa da kansa, ko yasa aka rubuta masa ya ce Allah ne suka masa, ba gaskiya ba ne. Wannan magana kafirai ce fa. Sai ce kul, ka ce da su, anzalahu allazi ya'lamu sirra, wanne ya san abin da yake fake ko yake san abin da yake fake, shine wa Allah yake san abin da yake fake a ina, fi samawati wal cikin samai da ƙasa, to shine saukar da wannan Qur'ani, ba kirkira kai ba. Ka ce su wannan Qur'anin ba kirkirarsa ne ba, wanne ya san sirrin da ke fake a samai da ƙasa shine ya saukar da Alƙur'anin. Kuma innahu, shi da ya saukar da Alƙur'ani, kana ya tabbata gafuran, mai gafara ne ga mu'mine wanda suka bi, wanda suka yarda da cewa Qur'ani suka da shi aka suka aiki da shi, rahiman kuma jin kai na gare su. Wa akhara uqubata, kuma ya jinkite muku uquba, wa lam yu'ajilukum biha, bai gaggauce muku ita ba, li'annahu kana ghafurur rahiman, dan mai gafara mai jin kai, shi za bai halakar da ku ba. Anan ana magana akan kafirai, amma sai ka ce Allah ghafurur rahimun ne, nan ana so a kwadaitar da su ne tuba. Allah ce to duk abin da kuke, duk wannan sharrin da kuke yi da kagen da kuke, wannan masu kuna cewa ai shi ya rubuta shi kaza shi kaza, a'a, shi dai abin da ya faɗa ku ce Allah ne suka da wannan Qur'ani, to ku yadda Allah ne ya saukar, shikenan sai Allah ya muku gafara muku jin kai, sai ku shiga aljanna. Shi Allah kullum ai ba so yake ma ya fa'ala bi azabikum in shakartum wa amantum, Allah ba sai muku azaba in kun gode kuka yi bautar Allah kuka yi imani, ai shikenan ruwa ta sha. Da haka sai ce innahu kana ghafurur rahima, domin ai kun ga laifi aka ambata suna yi, sun ce annabi sallama Qur'anin kirkira yi, ai rubuta yi, ai karanta masa ake idan ya haddace da safe da yamma, ai kaza ne. To Allah ya ce a Qur'ani ne saukar da shi aka yi, kuma da sirrin sama da ƙasa shi saukar da shi, kuma shi mai gafara mai zai ku sadu da ku zo ku bi shi sai muku gafara cikin ku. Shine hikimar.